الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna ranar Lahadi, watan Safar yana da kwana 22, a watan Safar yana da kwana 23, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da shekara 1447 hijiriya. Kuma yau muna 17 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Allah ya kama a wannan masallaci na Sautus Sunna Kano, a cikin birnin Kano, a unguwar Tudun Yola C, masallacin da yake ƙarƙashin gini da kuma kulawar TM Yola Foundation su duniya da lahira. To, a matashiyar muhadarar mu shine ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a aikace. To, za mu bi wannan topic ɗin mataki-mataki. Mataki na farko, mecece ƙauna? To, ita ƙauna da dukkan dangoginta wani yanayi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora halittunsa, ba wai ɗan adam ba kawai, a kai, wanda yake jarraba su da shi, kuma ya cakuɗa samuwarsu da kasantuwarsu a duniya da lahira da shi, ita ƙaunar kenan. Saboda haka da so da ƙauna da bege da marari da shauƙi da ƙawazuci da kuma dukkan kalmomin da suke da alaƙa da wannan kalmar, kamar yadda Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, a cikin Rawdatul Muhibbin ya kawo a farko farkon Rawdatul Muhibbin sunaye kusan 30 wanda kowace za ta iya wakiltar kowace a cikin kalmomin, amma idan aka zubo su sama da ɗaya a waje guda, kowace tana da ma'anarta. Kamar mu yanzu misali, ƙauna da so da kuma bege da ƙawazuci da marari kusan da abu ɗaya ne, sai dai wasu suna ta ƙoƙarin su rarrabe tsakanin so da ƙauna. To amma duk wanda zaka ga ya yi ƙoƙarin raba tsakanin so da ƙauna ba shi da wani abu wata madogara wacce za a sallama masa a kanta. To kamar yadda ba a iya rarrabe su cikin sauƙi, haka kuma sanin ma'anarsu ma yana da wahala. Shi yasa idan aka ce me so, to sai kaga alamarsa ake faɗa ba shi ba. Amma Larabawa suna yunƙurin su ce shine ratayuwar zuciya da ambato da kuma damuwar wanda ake so ɗin. Ta'alluqul qalbi bil mahbub, zuciya ya zama ta ɗamfaru ta ratayu, zuciyar mai so ta zama ta ɗamfaru ta ratayu da wanda take so. To ratayuwar ta da ɗamfaruwar ta wani abu ne na gaibi, amma akwai abubuwa na alamomi da suke nuna cewa akwai so. Daga ciki yawan ambato. Shi yasa sai kaga idan ka so abu, sunansa ma yana maka daɗi a baka, kana yawan ambatansa. Yasa suka ce ko a waƙa idan ka ga mawaƙi zai wa, musamman namiji zai wa mace waƙa ko mace za ta wa namiji waƙa, sai ga da gangan suke so su zo inda sai sun ƙara ambatan sunan juna. Kamar Majnunu Laila, Qais ibn al-Mulawwah yana cewa ta'allaqtu, yake cewa lillahi ya zabayatul qa'i qulna lana laila ya min kunna am laila min al-bashari. Yace da Allah ya ku bareyi nan na daji, ku ba mu amsa mana, wai laila ta ita kan san Allah da yawan ambatansa, Qul huwa Allahu ahad, kaga huwa lamiri ne na ghaib ko? Sai a ce as-samadu lam yalid wa lam yulad, amma sai aka maimaita aka ce Allahu samad. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Aka ƙara maimaita sunansa saboda a tarbiyantar da zuciya akan yawan. Sai suka ce to ka shiga wani yanayi idan aka wato ka shiga wani yanayi idan aka ambaci wanda kake so, to alama ce ta cewa akwai son ka a cikin zuciyarsa. Wani lokaci ka dinga gwada wa mutane kamar baka damu da shi ba, amma wutar soyayya tana ruruwa a cikin cikinka. Kaman aka ce shi Qais al'amiri majnunu Laila, lokacin da suka fara soyayya da Laila, an je kiwo an haɗu da mutane sai a nuna kamar ba a san juna ba, sai an dawo gida kuma a abagen zumuɗi, wanda har in zumuɗin ma yakan sa mutum ya shagala ya manta da abin da yake idan ya ga ko ya ji ko ya tuna wanda yake so. Umar ibn Abi Rabi'a yana cewa lokacin da ya je haji aka zo jifan shedan, kawai sai ya ga wacce yake so ita ma ta zo jifan shedan, sai ya dumauce ya ma rasa ma ya ma manta cewa jifa yake. Yace badaliya min hami isam nata ne hina jammarat, ran da ake jifan shedan, sanda ta je jifa, lokacin da ta je jifa, wa kaffun ga wani tafi nan khadibun ya sha lalle, zuyyinat bi banani, wato an ƙawata wannan tafin da yatsu zara-zara. Wallahi la adri, ya ce na fara amma ban sani ba, kawai na ga na gama amma ban san ko nawa na jefa ba. Sai suka ce alama ce ta cewa lallai kana cikin soyayya idan kaga har ambatan wani ma yana sa ka manta me kake abu har ibada. Game da Majnun Laila lokacin da aka ce hauka ne ya same shi, amma a je da shi haji wataƙila an yi addu'a zai warke. Yana tartuha asintain sallaitu duha am thamaniya, ya ce wallahi ni ina tuna ta ina sallah asuba ma sai in rasa ko raka'a takwas ne ko raka'a biyu ne, ni dai kawai na rikice na ruɗe. To wannan alama ce ta ƙauna. Shi yasa ake cewa la ya'rifu ash-shauqa illa man yukabiduhu wala as-sababata illa man yu'aniha. Ba wanda ya san meye soyayya sai wanda yake akwai soyayya a jikinsa. Ba wanda ya san meye bege sai wanda abin ya shafa. Saboda haka kai za ka yi ta ganin kamar wane ya yi kuskure, mace dai bata haifi ya wacce zai saurare ta wai saboda wani bege da soyayya har ya karkata zuwa gare ta ba. Amma sai gashi an jiyo shi yana cewa araqun ala araqin wa misla ya araqu wa jawan yazidu wa abratun tataraqraqu ma laha barqun aw tarannama ta'irun illan sanaitu wa li fu'adun shayyiqu wa azab a wani lokacin wa misli ya araqu. Yace to fa lalle irina in dai duk wanda ya ji halin da nake ciki ya san irina zai iya rasa bacci. Wajawan yazidu ga damuwar mararin soyayya yana ke yi. Wa azaltu ahlal ishq, na zargi masu soyayya hatta zuqtuhu, gashi yau sai yau da na zo na dandana soyayya. Ajib, sai nake mamaki kaifa ya mutu man la ya'shaqu, wai to ni in banda soyayya akwai abin da yake kashe mutane ne? Wanda duk suka mutu malaqitu minhu malam. A Malam Nasir Kabara, amin, daga cikin waƙoƙinsa masu kyau, Allah ta'ala ya taqabbalaha min, waƙar da ya ta begen Muhammad ya cika mini zuciya a cikinta ba sauran muhalli ko ɗaya, wallahi garwashin fitarsa ado da shi ya ƙona sassan zuciya wayyo. Ƙarshen abin da makauniya take so shine ta samu ido. Koko ruwa gun, koko menene? Koko ruwa gun mai kishi da ya sha wuya, koko abinci nan ga wanda ya yin wata, ko menene? Koko maridi kai wanda ya so lafiya. Mara lafiya ai ba abin da yake so a duniya irin lafiya. To sai siffanta san da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, yanda san ya ƙuna masa komai ya fatattaka shi, yasa gaba ɗaya rayuwarsa yana jin rayuwarsa gaba ɗaya tana cikin garari.
Ƙaƙanikai menene ƙaƙanikai na gano masoyin zuciya, na so ziyara ga zurfin da mutum ya yi a cikinta tana sa mutum ma ya yi kamar mahaukaci ne, shi kuma ba mahaukaci ba ne. Kaga yana kuka kuma yana dariya. Hajama sururu alayya hatta innahu min farti ma qad sarrani abkani, ya ainu sara dam'u minki sajiyatan tabkina min farahin wa min ahzani. In farin cikin soyayya ya cika zuciyar mutum sai kaga yana zubar da hawaye. Yasa Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito, yake cewa qalla lailatun ta'ti illa wa ana ara fiha khalili Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace da wuya a kwana a tashi idan so ya jika zuciya sai a ambaci wanda kake so kawai sai ka ji ka fashe da kuka. Ya mamaye zuciyarka kuma ya sa ka fashe da kuka. Da yasa idan aka ce aka tara mutane aka ce me so, kawai fassara shine so, shine so. La ya shikenan wakafa. Soyayya kawai ita ce soyayya, ba wata kalma da za ta iya gaya maka mecece soyayya. Kawai alhubbu harfani, ha'un ba'dahu ba'un yazubu inda ma'aniha al. To kuma akwai tattaro ma'anar wanda kake so zuwa gare ka, shi yasa ba'un din ita kuma sai ta kulla bakin ta rufe shi ruf. Yasa alhub ba wata kalma a duniyar nan da ta kai ta daɗi, ba wacce ta kai ta tsada, ba wacce ta kai ta muhimmanci, domin ita ce alaƙa tsakanin mu. Fil arhami ma nasha'u, kai ma kana cikin ma nasha'u. Allah yana son ka zo duniya, shikenan sai ya baka a haka. Ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Yana son ka ya ci gaba da baka kulawa har ka zama mutum. Faminkum man yutawaffa, ko tun yana yaro Allah bai so ya rayu ba sai ya ɗauki ransa. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umr, wanda Allah ya so kuma zai bar shi har zuwa ya kai shekarun tsufa, da kai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. To wannan ita ce soyayya. Dimanaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr har izuwa Adnan, wanda daga kansa kuma an tabbatar da Adnan jikan jikokin Annabi Ismail alaihi salam ne, ibn Ibrahim alaihi salam. Kira zuwa ga kaɗaita Allah, kira zuwa ga bautar Allah, ya koyar da yadda za a kaɗaita Allah, yadda za a bauta wa Allah, yadda za a rayu a duniya, a shiga aljannan. A can sama kuma Allah ya kira shi da suna Ahmad, kuma aka sa masa sunaye kamar Almutawakkil, kamar Alhashir, kamar Al'aqib. Kamar yadda manzala sarki ya masa, za ka san cewa ba a taɓa mutum irinsa ba. Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir ya rawaito hadisi da isnadinsa zuwa ga Hassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib. Dama mutum ne gwani wajen iya ba da sifa ta mutane. In aka ce ya faɗuwa na, to fa in ya faɗuwa nan kai ka san an faɗuwa ne. Wa kana wasafan, ya Hindun ya bashi amsa, ya bashi amsar cikakken kyawu ne, ba wai kwalliyar kaɗai ba, ya haɗa masa da abin da ko da ba kwalliya ma akwai wannan ɗin. Saboda idan aka taƙaita akan kwalliya, ai kuma ba kowa ne yake da damar da zai iya yin kwalliya ba. Wani ma kuma za a gan shi yana ta manyance, yana ta manyance, amma ana faɗan shekarunsa sai ka ce kai wannan ya fiye manyanciya. Ko kuma ka ga mutum yana ta bauta sai a gaya maka shekarunsa ka ce yanzu mai shekarun nan ne ke ba ne, amma dai dama dama yana cikin masu tsayi, amma ba dogo ba ne. To manzo Allah sallama ya fi shi, ya fi wannan tsayi. Kaga ƙwarewa wajen sifa ko atwalu min al-marbu'i wa aqsar min al-mushaddabi. Kyale shi a yadda yake. Yujawiru sha'ruhu shahmata udhunai, wato gashin kansa ya kusa ya zo fatan kunnensa. Idza huwa waffarahu, amma yana kaiwa haka ne idan bai aske shi ba, in ya bar shi.
Yana da zanannun gira kuma cikakku ne da gashi, amma ba su haɗe ba ta yadda za a ce ba maraba tsakanin ta dama da ta hagu. Sallallahu alaihi wasallam. Bainahuma irqun. Mai ƙananan kyau shine wanda sai ka matso kusa da shi yau da gobe ka ce kai wasu wasu fa yarinyar nan ashe fa tana da kyau, saboda ka ga kaza, to wannan sai ka nutsu kenan. Amma akwai kyan da kowa hasidin iza hasada ya san akwai kyau a wurin. To wannan ɗaya daga cikin fassarori biyu kenan. Mallam ya ta'ammalhu ala wazani fariha ya farahu. Amma shi manzo Allah sallama tunda ba quraishi ne, su kuma quraishawa an ji suna cewa ya hasibu ne, kamar yadda yake a cikin sunan Abi Dawud, hadisin Wafid bin al-Muttafiq, manzo Allah ya ce la tahsiban anna zabahana hali ajalika, sai mai ruwa ya ce walam yaqul la tahsaban, la tahsiban ya ce. Shi yasa ko qira'a biyu ce ko akwai hasab, akwai yahsibuna kulla sayhatin alaihim da kuma yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Wa yahsabu kasr sin mustaqbalan sama ridahum wa lam yatba' qiyasan mu'assala. Qiyasin dai shine yahsabu, amma sama'i kuma yahsibu. Dan mu san waye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Hindu ibn Abi Hala yake cewa kathal lihiyati, wato yana da yalwar gashin gemanya. In ka kallo shi a cikin ƙirjinsa yake da gemu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan gemu ba a cewa mutum, ba a cewa da mutum kathul lihiya sai in ya zama tun daga nesa zaka hango gemun ya cika gabansa. To haka yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahal al-khaddaini, mai gangararren kundukuki ne. Kundukuki shine asali khad, amma da kumatu da kunci da kundukuki kusan duk a waje ɗaya suke, sai dai kawai in za a yi mari kunci ake mara, in za a hura baki kumatu ake hurawa, in hawaye zai sauka akan kundukuki yake sauka. To amma dukkan sun an ce alkhaddu, in an ce alkhaddu, sahalul khaddi ko sahalul khaddaini shine wanda fuskarsa ba a lailaye take ba, yana da tsayin fuska, sallallahu alaihi wasallam. Sahalul khaddaini dali'al fami, sannan manzala sama yana da mayalwacin baki, ashinaba, wato bakin nasa yana da ruwan wushirya, mufallijal athnani, sannan haƙoransa suna da tazara, ba a harhaɗe suke ba. Daƙiƙal masurbati, sannan manzala sallallahu yana da gashi, siririn gashi tun daga cibiyarsa har zuwa ƙirjinsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana unuquhu ka anna unuquhu ka anna unuqahu jidu dumyatin. Idan ka ga wuyansa kai ka ce irin wuyan abin da ake sassaƙawa ne na mutane. Ka san mutum mutumin aka sassaƙa shi ana zaɓen masa kamar da tafi kowace kyau. To shi ma in ka kalle shi to yanayinsa yanayin da ya fi kowanne kyau ne. Fi safa'il fiddati, kamar abin da aka sassaƙa ne a cikin wani kyawu na zinariya. Mu'tadilal khalqi, halittarsa cif cif take, sallallahu alaihi wasallama. Badina, manzala sama jika-jika ne. Yan ce jika-jika shine wanda yake ba rama ta rashin lafiya, ba rama ta yunwa, ba rama ta rashin ƙiba ko siriri, amma ba lukuti ba ne. Shi yasa aka ce jika-jika ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Cikinsa da ƙirjinsa. Aridar sadar, yana da faɗin ƙirji na ma'ana da na zahiri. Ba'ida ma bainal mankibaini, tsakanin kafaɗinsa guda biyu akwai tazara. Dakhmal karadisi, sannan manzo sama mai ɓaragen gaɓoɓi ne. Idan an ce ɓarage shine kowane ɓangare na jikinsa a cike yake. Wanda yake da ɓarage in ka kalle shi aka ce maka shekararsa kaza, ka ce ƙwarai da gaske na ga alama. An gane ko? To haka yake.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Anwaral mutajarradi, duk abin da yake a waje a jikinsa kamar fuska gumurzu, to shi duk abin da yake a bayyane kuma ya fi haske, sallallahu alaihi wasallam. Mausulu ma bainal labbati was surrati bi sha'rin yajri kal khatti, shine ne bayani a baya. Arif thadiyaini wal batni mimma siwa dhalik, ash'ar adh-dhira'aini wal mankibaini wa a'ali as-sadri, طويل الزندين، رحب الكفين ورحب الراحة، سبط القصب، شثن الكفين والقدمين، سائل الأطراف، خصمان الأخمسين، مسيح القدمين، har izuwa ƙarshen inda Hindu bin Abi Hala ya siffanta kamannin manzo Allah sallama. Wa fil hadisi maqalu, amma bil jumla Allahu alaihi wa alihi wasallam su ɗaya ta taɓa ganin sa, amma ran da ta gan shi ta faɗi yadda yake, wanda yake ƙara fassara maka cewa bayan guda gudan gaɓoɓi a jikinsa, shi kansa gaba ɗaya wata sifa ce da labarinsa ma in ka ji sai ka ji Allah ya dasa wata bishiya ta ƙauna a cikin zuciyarka, sai dai ka yi inkari, ka yi ƙoƙarin tumɓuke ta da mummunan hali. Mazala soma da suka baro Makka, shi da Sayyidina suna neman abinci saboda sun gaji, sai suka tambaye ta cewa akwai abin da za ta iya ba su, ta ce babu. Dabbobi ne sun fita kiwo, sai wata akuya ga ta nan kyallace, amma tana da ƙamajika, tana cikin rashin lafiya, ba lafiya, shi sa ba a fita da ita ba, nono ko ɗaya a jikinta ba. Za su ma yake cewa to in kin ba mu izini mu za mu tatsi nono a jikinta, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce to bismillah in za ku iya. Manzo Allah sama ya matsa kusa da ya ce ke ko me ya faru? Ta ce ai gashi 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 gashi, wani bawan Allah ne mai albarka ya zo. Ya ce wannan mutumin gaya min ya yake, ya sifarsa take. To bari ku ji waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai take cewa ra'aitu rajulan zahiral wada'a, na ga wani mutum wanda haskensa bayyananne ne. Shi manzo Allah suma da haskensa na halitta na zahiri da haskensa na ma'ana baya buƙatar sai ka yi ƙarya ko kana haƙiƙancewa, faɗe shi a yadda yake kawai, duk haskensa a bayyane yake, sallallahu alaihi wa alihi. Ta ce laisa bi thajlatin wa laisa bi saghirin ra'as. Ta ce idan ka gan shi, wato ƙirjinsa bai tuntsuro ba, kuma kansa ba ɗan mitsitsi ba ne. Na da suke da ƙaton ciki wanda suka tara ƙiba da gangan, mafi yawancinsu suna da wauta, amma ba kowa ba. Sai Imamu Shafi'i yake cewa ma ra'aitu balidan qattu ilan wuya ne da shi. Ahwar, sannan farin idansa fari tas ne. Akhal, sannan in ka kalle shi kamar da kwalli a fuskarsa a kowane lokaci. Azaj, idan ka kalli gashin ka gan shi ba shi da rawar kai, baya gigi, baya ba za ka gan shi yana iya yi ba. Da ya zauna sai gan shi a nutse. Ranar fa ta taɓa ganinsa ba, taɓa ganinsa ba, kuma ba kwana ya a gidan ba, ba yini ba. Yake cewa sahibul husni wal jamali wal bahajati wal kamali wal baha'i. Al husn wal kamali wal jamal wal bahaja wal baha, duka sun tattaru a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga iyakacin kyau kenan, sallallahu ko ya gan shi ya ce yayi gajarta. Wala rufaqa'u, ya zo da wa'ansu abokanai, ya khuffuna bi, da ya zo na suke kewaye shi. Wai za ta kallama istama'u la, ko ne musu wani abu. To me wannan sifar? Sai kuma ya haɗu da ya taso a maraya, wanda asali maraya mazinna ce ta tausayi. Za ga duk unguwar da aka ce akwai marayu za ga ana jin tausayinsu. Shi kuma tausayi wani ɓangare.
Sannan kuma sai Allah ya zaɓe shi a cikin bayinsa, ya ɗora masa wani nauyi, kuma duk da haka ba a sauke masa dukkan wa'yansu abubuwa na ɗan adamtaka ba. Ba a ce shi kenan tun da kai annabi ne yanzu ba za ka ji yunwa ba. Yana jin yunwa, hatta kai ma yana iya ɗaure cikinsa da dutse saboda kada yunwar ta cutar da shi. Ya nemi abin da zai ci ya rasa, amma ba zai bar aikin da aka sa shi ba. An taɓa ma aiko mala'ika, aka ce masa in yana so gaba ɗaya duwatsun Makka su zame masa kuɗi. Mala'ika Jibril ya ce, tawadha li rabbik ya Rasulallah, ka kankan da kanka a gaban Ubangiji. Kamar zala sama yake cewa bal Abdul rasul, na fi so a bar ni bawa kuma manzo. Warawadathu jibalu summi min zahabin an nafsihi fa'araha ayyama shamani, sallallahu alaihi wasallam. Haka Busiri ya faɗa, ya ce manya-manyan duwatsu sun zo da kansu suna neman su zame masa zinariya, amma manzo sallama ya musu kallon hadarin kaji, ya nuna musu su shi ba nan ne a gabansa. Sai na Abubakar ya ce muna tare da manzo Allah kawai na ji yana cewa ilaiki anni, ilaiki anni, fita ki bani waje. Sai ya Rasulullahi, bi abi anta wa ummi, ni da kai ne a wajen ba kuwa, kuma na ji kana cewa fita ki ban waje. Ce duniya ce ta zo ta taho tana so ta haɗu da ni, na ce mata ɓace min da gani, ba na buƙatar ki. Wannan ɗabi'un nasa duk wanda ya ji sai ya faɗa zuciyarsa, ya shiga ransa. Ya gamu da gwagwarmaya iri daban-daban a rayuwa. An kore shi daga garinsu, ya gudu Ta'if. Ya je Ta'if, aka ƙi karɓarsa, aka biyo shi da jifa, aka raunana shi, izo ya zama ba wanda zai karɓe shi sai Allah ne kaɗai yake tare da shi. Yana bayan garin Makka. Da ƙyar ya sake samun dama ya shigo Makka, bai taɓa neman wani da faɗa ba, kawai kira ke a bauta Allah shi kaɗai. Aka hana shi ma jihadi, ba ma ce yaƙi ba a Makka. Kuffu aidiyakum ake cewa, aqimus sala, kar ayi yaƙi, ayi sallah, ayi sallah. Haka yake yi. Matarsa ta mutu, baffansa ya mutu, ɗansa Alƙasim ya mutu, ɗansa Abdallah ya mutu, ‘yarsa Zainab ta mutu, ‘yarsa Ruqayya ta fara mutuwa, sannan Ummu Kulsum ta mutu, sannan Zainab ta mutu, Ibrahim al-Mu'azzam ya mutu. Kai ka san ko mutuwar ɗa? Kuma fa duk in sun mutu yana jin jiki ba, har kuka yana yi, sallallahu alaihi wasallam, amma bai taɓa juyawa Allah baya ba. Yana iya rashin lafiya, jikinsa yana makyarkyata saboda zafin masassara, amma ƙarshe zai wa kansa karatu, ya tofa, ya sha ko ya shafa ko a shafa masa, sallallahu alaihi wasallam. In za a fita yaƙi yana ɗaukar kansakali, ya yi shiga ta asin da asin, ya saka kwalkwali, ya ɗaukan sakali kuma ya shiga gaba. Akwai sanda ake tarwatsewa a bashi, amma yana a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. So ba a taɓa yin mai ƙarfi irinsa ba a lokacinsa. To dan dai bajintar a wajen Allah ba shine wai ka fito da ƙarfin da kwanjin ba. Da shine abin burgewa, wallahi da manzo Allah sallama ba wanda ya isa ya tsaya a gabansa. To amma qiyamul laili da kuka wajen sallah da azumi sabizarce da kyautatawa bayan Allah da biyayya da mayar da al'amura da alkhairi, ba a taɓa samun wanda ya daurance shi ya zo kusa da shi ba, sallallahu alaihi wasallam, gaba yake da kowa. Wannan shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ita soyayyarsa wani wajibi ne na imani wanda Allah maɗaukacin sarki ya tilasta wa dukkan wani mutumin da yake so ya shiga aljanna. Saboda ka shi sanda zaka so shi sallallahu alaihi wasallama, ba wai zaka so shi ne saboda ka taimake shi ko kai masa abin da zai ji daɗi ba.
A'a, lokacin da zaka so shi sallallahu alaihi wasallama, zaka so shi ne saboda kai ka amfana da san, amma shi ba amfana zai da san ka ba da zaka yi masa. Saboda Allah ya so shi, mala'iku sun so shi, sahabbansa sun so shi. Kai yanzu abin da ya rage ka so shi don ka samu alkhairin sansa. Yasa wani yake cewa inni ara hubbar rasul hubban nabiyyi ibadatun yanju biha yawmal hisabil muslimu, lakin idza salaka al muhibbu sabilahu muta'assiyan wa lihadihi yatarassamu. Ni ina ganin cewa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi ibada ce wadda duka musulmi in ya riƙe ta to zai tsira da wannan ibadar ya shiga aljanna. Amma fa sai ka kuma hada da bin tafarkinsa, kana mai koyi da shiryarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idojin imani, domin ba wanda zai ce la ilaha illallah yayi imani da ita sai ya ce Muhammadun Rasulullah kuma yayi imani da ita. Don haka tilas ne ga duk wanda zai shiga aljanna ya zama musulmi, kuma ba wanda zai zama musulmi sai wanda ya furta la ilaha illallah kuma ya yarda da ita. Ita kuma la ilaha illallah ko an faɗa ko ba a furta da baka ba, a haɗe take da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muhabbatuhu aslun imaniyun wa wajibun shar'i. Shi yasa ta huce dukkan yadda kake tunani. Soyayyarsa ba soyayyar Laila da Salma ba ce, ba irin soyayyar Kusair da Azza ba ce, ba irin soyayyar Majnun da Laila ba ce, ba irin soyayyar Romeo da Juliet ba ne. Soyayya ce wadda Ƙur'ani da sunna su za su yi guiding ɗinka zuwa gare ta. Sai ka haɗa da irin tanadin da Allah ya maka na halitta na dole dama zuciyarka sai dai ka kallafa mata ta ƙi annabi sama, amma duk wata zuciya da ka sani wallahi sai ta so shi, dan Allah ya gina shi a tsarin da za a so shi na cikar kamala ta halitta, domin shi cikakken ne da shi. Annabi Yusuf, Allah ya abincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, rabin kyau ne da shi. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Mi'raji, yace da naje sama ta biyu fara'aitu Yusufa wa qad u'tiya shatr al-jamali, sai naga Yusuf an bashi rabin kyau. Amma ka duba Annabi Yusuf fa, yadda mata suka fitinu da kyansa suka rikice, duk inda mace take da ɓoye soyayya game da Ibn Abdulbarr ya faɗa, amma haka kuma suka gigice. Shine mai waƙa ya ce dan duban Yusuf mataye an same su kamar sun maye, duk sun yayi yanke hannaye, duk can Yusuf ba ɓoye-ɓoye, bai fi rabin ka abun kyawu ba sallallahu alaihi wasallam. Rabin annabi sallallahu alaihi wasallama iyakar Annabi Yusuf kenan. To shi da yake yayi wargo annaba fintinkau Annabi Yusuf, shi yasa ake sifanta shi da kyau. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi girman sa ya wuce a sifanta shi kawai da kyau, saboda yana da abubuwan da suka fi kyan muhimmanci wanda su ma a su ya fi kowa. Annabi Yusuf ai akwai abin da Annabi Musa ya fi shi, akwai abin da annabi Isa ya fi shi, akwai abin da annabi kaza ya fi shi. Amma annabi sallallahu alaihi ba wani abu na kamala na girma wanda wani annabi ya kamo shi. Ku duba annabawan nan fa, da ya kai sama Allah ya zaɓi annabi Adam ya sa shi a sama ta ɗaya, ya zaɓi Annabi Yusuf ya sa shi a sama ta biyu, ya samu annabi Yahaya da annabi Isa a sama ta biyu, ya sa Annabi Yusuf a sama ta uku, ya sa annabi Harun a sama ta huɗu, ya sa annabi Idrisu a sama ta biyar, ya sa Annabi Ibrahim a sama ta shida, ya sa Annabi Musa a sama ta bakwai. Haka ba za su ma yake keta su yana wuce su ce marhaban bi akhin karimin wa ibn akhin karim ko ibnun karim. Haka ya dinga wuce su har ya kai kan Annabi Musa. Daga nan kuma ya shallake Annabi Musa ya wuce. Akwai annabawan duk da suka zo a Baitul Maqdis, manzo Allah ya sallah da su. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma atal baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imama wa kulluhum ma'muma. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya shallake su gaba ɗaya, aka tafi da shi Sidratul Muntaha, inda Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha Ma zaghal basar wa ma tagha. Afatumarunahu ala ma yara? Kaga ya shallake dukkan wata daraja da wani matsayi kenan sallallahu alaihi wasallam. To da haka ita soyayyarsa dole ya zanto shari'a ce za ta nuna maka yadda za ka yi, baka isa kai gaban kanka ba, sai ka jira shari'a. Amma duk da haka dole ka shirya za ka so shi fiye da yadda kake son duk wani abu da ka san ana so. Farawa daga kanka, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Huraira da Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare su, a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, maza Allah suna yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba wani daga cikin ku da zai zama ya zama cikakken mumini har sai ya zama san da yake min ya fi san da yake wa gyatuminsa da kuma 'ya'yansa da mutanen duniya gaba ɗaya, har da gyatumarsa har da matarsa da komai. Sannan Imam Bukhari ya rawaito hadisin Hisham yake cewa wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sama ya kama hannun Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sai yake cewa ya Umar, ya kama hannun Sayyidina Umar, akhadha bi yadi Umar, fa qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya gaya masa, wanda Umar ya faɗa ne a irin ɗabi'a ta ɗan Adam, yake cewa ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya Rasulullah, ni ina son ka fiye da komai, kawai kaina na fi so fiye da kai. Umar ya faɗi haka ne dan kar yayi ƙarya, kuma dan a karo na farko ya taɓa furta irin wannan zancen a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantse da Allah dan ya ƙara tabbatarwa da duniya, ko bai rantse ba Umar zai karɓa, zai yadda. Sai yake cewa ya Umar, wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Wallahi ba za ka zama cikakken mumini ba sai ya zama kana so na fiye da yadda kake son kanka. Sai Umar nan take ce wallahi ya Rasulullahi, to yanzu na fi son ka a cikin zuciyata fiye da yadda nake son kaina. Sai manzo sun ake cewa al'ana ya Umar, to ya Umar yanzu ka gano bakin zaren. Ibn Hajar Allah ya ji kansa rama yake cewa al'ana ya Umar arafta fa nataqta bima yajib. Dama can kira hakan ne, amma Umar bai jarraba zuciyarsa ya tuntube ta ba ya faɗa. Da haka yasa ba za su ma ke cewa al'an, ai al'ana arafta wa nataqta bima yajib. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum ko wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Aka haɗa waɗannan abubuwan guda takwas waɗanda su ne mafiya tsada da daraja a abubuwan da ake so: iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da mata da dangi da kuma dukiya, sannan da gida da kuma jari da kuke hada-hadar kasuwanci da su. Waɗannan abubuwan guda takwas su ne rayuwarka. To idan ka fifita san su fiye da Allah da manzansa da kuma kare addinin musulunci, to wannan fasikanci ne, zai ya fitar da mutum daga musulunci. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka yi wannan a aikace. Shi yasa kuka ce soyayyar manzon Allah sama a aikace. Talha ibn al-Bara, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da ya zo ya musulunta, da ya gabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dinga matsowa kusa da manzon Allah sama, ce ya Rasulullah, wallahi la asilaka amra, na rantse da Allah sanda nake maka ya sa ba zan taɓa saba maka ba, duk abin da kake so shi zan yi.
Amin. Sai maza Allah ke cewa to je ka kashe min mahaifinka Bara. Ai ko sai ya zabura ya ja kan sakali, manzo Allah ya ce tsaya, dawo. Sai ke cewa ni an aiko ba a aiko ni da yanke zumunci ba, inni lam ub'ath bi qati'ati rahim. Dawo, na yadda da maganar da ka faɗa, aqbil, inni lam ub'ath li qati'ati rahim. Kaga wannan alama ce ta cewa ya fifita manzo Allah sallallahu fiye da mahaifinsa, ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama fiye da yadda ya zaɓi mahaifinsa. Gashi ko mahaifinsa bai masa komai ba. Haka Sa'ad, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Ibn Abi Waqqas, mahaifiyarsa tana da hali, ko kuma mahaifiyarsa tana daina cin abinci, na daina shan ruwa, ba zan ƙara shiga inuwa ba har sai yunwa da zafi da ƙishirwa sun kashe ni, duniya ta ce maka ka kashe mahaifiyarka, ai tai maka gori, ko kuma ka bar wannan mutumin. Tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana nan, ana nan, ana nan, mahaifiyarsa ta fara galabaita, aka zo aka fara bashi shawara. Ya ce to mu je. Ya same ta, ya ce ya umma, ya ce baba, faltakuli duba idza tawat asraruha abdat laka al-asraru fiha al-awjuh. Innal quluba idza tawat asraraha abdat laka al-asrar fiha al-awjuh. Wato idan zuciya ta haɗa, wato ta tanannaɗi sirri na ƙauna, to fuska sai ta ka shiga ƙaƙanikayin nan da aka rangada guda, shedan ya rangada guda cewa an kashe manzo Allah sallallahu alaihi, an ɗumauci. To a lokacin ya shiga yayi yaƙi iya yaƙi, amma ƙarshe har an masa sukar da dole ba zai iya motsawa ba. An taɓa masa uwar hanji ko an soke shi a masokiya inda dole sai ya je ƙasa. Amma to na tabbatar da an taɓa inda mutuwa zan yi, amma ka ce ina gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka gaya wa ƴan uwana mutanen Madina, la uzra lakum inda Allah, ba ku da uzuri a wajen Allah idan aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da kaya bayan Badar. To suka tafi, manzon Allah sama ya sa musu shugabanci wani Abdullahi ibn Waye, a cikinsa akwai Khubayb ibn Adi, akwai Zaid ibn Dathina ko ibn Dathin. Wannan ya sabu wannan, wannan ya sabu wannan, su sara a sare su. Aka yi gumurzu, ƙarshe aka daɗe ana ɗauki ba daɗi, ana daɗewa sun kashe, amma su ma an kashe su. An kashe mutum bakwai, saura mutum uku, da Zaid ibn Dathina ko Dathinna da kuma Khubayb ibn Adi da wani sahabi. Wallahi ne ma ba zan ƙara daga nan ba. Shi ma aka buga da shi aka kashe shi, ya zama saura mutum biyu, da Khubayb da Zaid. Aka tafi da su Makka. Suna shiga garin Makka sai aka kaɗa musu ƙararrawa, aka ce bayi ne muka kawo, in za ku siya. To sai ya zama waɗanda suka sai Khubayb ya masa, to ana kai mai abinci, da yake waliyin Allah ne. Wasu daga cikin wanda suka azabtar da shi in daga baya sun musulunta, ɗaya ke ba da labari cewa wallahi za mu je mu kai masa abinci, saboda ka ba wa abinci, ka ba wa ragon da zaka yanka abinci don ya ƙara mai koko. Ya ce to sai mu je. Ya ce me kuka ce? Suka faɗa. Ya ce to wallahi yau da a ce manzon Allah sama ya fito ya taka ƙaya, gwanda ya zamansa a gida kai ya taka ƙaya, ni a kashe ni. Ni na yadda in rasa rayuwata. Nan yake cewa Allahumma ablig nabiyyaka minni salam, Allah ka gaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa ya zauna lafiya ba tare da wani abu ya same shi. Sannan ya saɓi waƙa ya ce wala manzala sallallahu alaihi wasallama ya kira sai na Abubakar ya musu sulhu. To sanda sai na Abubakar ya zo, manzala sallallahu alaihi wasallama ya gida a jikin kafan Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Sai na Abubakar, a afwan, na haɗa abubuwan ne. Lokacin da aka tafi Ghazwatul Muraisi, to da aka zauna aka yada zango a wani waje, Kan cinyar Nana Aisha, sai aka je aka ga Abu Sayyidina Abubakar cewa ga aka nan ta janyo sai an kwana, kuma lasna ala ma'in wa laysa ma'ana ma. Sai Sayyidina Abubakar ya garzayo, yana zuwa ya samu Nana Aisha, ya fara sungurin ta, yace kin je kin janyo wa mutane za a zauna. Nana Aisha ta tsaya kyam, ta ƙi ta motsa saboda kar ta motsa manzo Allah sama ya tashi. Ita gwanda abin ya same ta akan ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ku gashi Allah ya saukar da ayar ta. Alama ta farko, duk mai ƙauna Annabi sallallahu alaihi yana so ya gan shi. Duk mai ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya gan shi. Wanda duk bai ji ce shaura iris ka dawo ka tarar da masallaci na da gidana, sai kuma a nuna maka kabari na. Azu yayi ta kuka, yayi ta kuka. Tafiyar sa Yaman ta ƙarshe, har da ya dawo ma ya ce da ma bai fita ba, da ma bai je Yaman ɗin nan ba. Da ya dawo ya ga ba zai iya ba, ya nemi sayyidina Abubakar. Ya daina ganin manzo Allah ma ya rasu, ba wai ya ritaya daga kiran sallah ba ma tukun, dama dai magana kiran sallah ya aji. To kuma yanzu zaman Madinan ma ya gagare shi, ya aika wa sayyidina Abubakar ya ce yana so a izini ya bar Madina ya tafi yaƙi. To sai na Abubakar yana da wata siyasa, manya-manyan principal officers a cikin sahabbai, duk wanda yake da wani babban mukami a lokacin Annabi sama baya yadda su fita su bar Madina, suna tare da shi saboda su ne ministocinsa. Bilal kuma principal officer ne, ladani ne na manzo Allah sallallahu alaihi. Sai ya ce a gaya Bilal, a'a, kun san yadda ake shayin manzon Allah sallallahu alaihi, wallahi haka Allah ya gada wa sayyidina Abubakar wannan abin, ya gada daga manzon Allah sama, ya zama ba a yi wa sayyidina Abubakar shi ma wasa. Amma Bilal tunda magana ce ta manzon Allah sallama, ya aika wa sayyidina Abubakar ya ce to a gaya masa in dama ya siye shi ne, ya fanshe shi daga wajen Umayyah ibn Khalaf dan ya mara aiki, to zai zauna ya ci gaba da mai aiki, amma in ya fanshe shi dan Allah ya bar shi ya tafi aikin Allah. Sai na Abubakar ya firgita, ya maza maza ya ce Allah ya baka haƙuri, me ya kai zafi, a tashi a tafi. Bilal tafiyar da yake nan shi ma bai dawo Madina ba. Wasu duk sun fita ne dan ma gudun kar su zauna, zuciyarsu ba ta iya ɗaukar zaman ba, saboda za su juya ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daina shiga gidan manzon Allah sama ya kwata-kwata tun da manzon Allah ya rasu ya bar, bai ƙara ficewa gida. In dai har wani dalili kuma ya sa ya gifta ɗakunan mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya yi kuka. Kai shi sai na Abdullahi dan Umar ma abin da ya tabbata a tarjamarsa, in dai aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fashe da kuka har ya koma zuwa ga Allah. Haka su Umar ibn Abdul Aziz suke. Shi yasa Imam al-Manbiji Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Manbiji, mai littafin Tasliyatu Ahli al-Masa'ib, ya nakalto ijma'in al'umma akan cewa duk duniya ba wata masifa da ta kai rasa Annabi sama, yanzu gashi ba a ganin sa. Haka al-Imam Saffarini a cikin Ghidha'ul Albab fi sharhi Manzumatul Adab, shi ma ya nakalto ijma'i akan cewa ba a taɓa yin wani rashi a duniya na wani wanda ya kamata a gan shi yanzu ba a ganin sa ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa shi ma ya nakalto ijma'in al'umma akan haka. Kuma wannan mas'alar ita ce abin da magabata suka tafi akai, akan cewa rasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bala'i ne. To ta yaya ba zai zama bala'i ga mutum ba? Ga dabino da manzon Allah suma yake zama a kusa da shi, rana ɗaya manzon Allah ya aka yi masa mimbari ya bar wajen, amma kuma dabinan nan ya kasa haƙura, sai da soyayyar ta motsa ya dinga kuka. Shi yasa Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa da rahama, idan ya rawaito hadisin kukan da dabino ya saboda manzo Allah ya daina ganin manzo Allah a kusa da shi, yake cewa yanzu ku duba ku gani, dabino ne aljiz yahinnu ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam li firaqi wa yahzanu li firaqihi, yana gursheƙen kuka da bakin cikin rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yashtaqu ila ru'yatihi, yana sanya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, Wa ila littisali bi, yana so ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa bina nahnu? To ta yaya mu da muke mutane ba za mu so mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wannan shine halin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai. Ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Muslim daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa min ashaddi ummati hubban li, wa'anda suka fi tsananin suna a cikin al'ummata, nasun ya tuna ba'adi, mutanen da za su zo bayana, ya waddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, mutum ya ji a ransa da za a ɗau babansa ya mutu, babarsa ta mutu, dukiyarsa gaba ɗaya ya rasa, amma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da so ɗaya ne, ya yadda. Maganan me zai faru bayan ya gan shi, baba da baba da dukiya, wannan duk wani abu daban ne. Shi yasa na kawo muku waccan waƙa ta begen Muhammadu a farko ko? Na so menene? Na so in ganka menene ko gun kwanciya a cikin mafarki, in na samu sai in ce Allahu akbar wayoniya. Ko ka ji a ranka kana ma sha'awar cewa kana so ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da a cikin mafarki. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani bi sanadin rijaluhu thiqat daga Samurah ibn Jundub, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana sama rashin lafiyar wafati ta yi tsanani, ja'ala yataghashahu al-karb, sai damuwa ta dinga zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatima da ta zo ta gan shi ranar Lahadi, amin, sai ta fashe da kuka tana wa karɓa abata, wayyo damuwar mahaifina, da kuka tana ya abata, wayyo Allah babana. Ajaba rabban da'a, ya amsa kiran Ubangiji. Ila Jibril nan'a, ma jajanta wa Jibril, shi ma yanzu ya daina zuwa. Ya abata jannatul firdausi ma'awa, jannatul firdausi ma'awa, shikenan aljanna zai shiga, ya tafi aljanna. Kun binne mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun daina ganin sa kenan. Atabat anfusukum an tahsu turaba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce wallahi da za mu iya, a wata ruwa ya ce da za mu iya sa shi a sama da sai mu sa shi, amma yana da rai aka saukan masa mai hankali. Saboda tsabagen tashin hankali da damuwar da suka shiga saboda rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa alama ta farko ka ji kana son ka gan shi. Ibn Khudri Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa ma nafatna aydiyana an turabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta ankarna qulubana. Wallahi ba mu gama karkada hannunmu ba bayan binne Annabi sama sai da duk muka tsani kanmu. Kowa ya ji ya tsani kansa. Kowa ya ji ya tsani kansa hatta ankarna qulubana, sai da duka muka tsani kawuna saboda tashin hankali. Wannan ita ce alama ta farko. Dukkan wani abu da bai kai dukiya ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka rasa shi. Kamar yadda sai na Abubakar ya salwantar da dukkan abin da ya mallaka, kamar yadda sahabbai da manzon Allah ya hijira suka aje komai gaba ɗaya suka tattara suka taho Madina tare da manzon Allah sallallahu. Sai na Usman, manzon Allah ce waye zai sai min rijiyar ruwa? Alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. To shi yasa duka alamomin nan ba wacce ta kai muhimmancin bin sunna. Amma wani zai yi mamaki, zai ce a'a, malamin nan ba ɗan jayar da janibin muhabba zunzurutu akan janibin biyayya. Da haka zaka ga mutum yana da'awar yana sa Annabi sama kuma da gaske ne. Za a faɗi sunan maza su ka ga yana hawaye. Zaka zo ka tarar da sunansa Muhammadu saboda ƙaunar babansa da manzala sama. Sunan baban nasa Muhammadu, sunan ɗansa Muhammadu. La'alla inda za a tambaye shi a ce an haifi ɗaya wani suna ne, kaga wannan ɓata ne.
To idan ka dawo kuma mu da Allah ya sharrafa mu, ya girmama mu, ya zaɓe mu da bin sunnarsa, mu kuma mun taƙaita a janibin muhabba, mun mai da muhabba ita ce mutaba'a. Dan haka sai kaga akwai wani abu ma da zaka iya sifanta shi da sakaci, za a abu ya shafi annabi. Kuma wannan haka Imam Malik yake, in zai yi hadisi sai ya yi wanka, ya shirya, ya shiga wani yanayi na daban, saboda magana ce ta zo ta annabi sallallahu alaihi, ba magana ce ga magarba. Haka suke. Amma abin takaici, soyayya ta haƙiƙa wanda su sahabbai sun haɗa muhabba ɗin da mutaba'ar a haɗa suke. Akwai wani abu da in ka ji shi fa tunaninka fa zai kwanka zai kwance wallahi. Anas dan Malik ya zo, Allah ya ƙara da a gare shi, ya gaji wata kwalaba a ɗan tarfa maka wani ya niƙo gari ma saboda tsabagen yaƙininsu da ƙaunarsu da imaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya tabbata a wajen Ahlus sunna cewa duk abin da ya tabbata daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a nemi albarkarsa. Anas yayi ta riri ta kwalaban nan, yayi ta riri ta kwalaban nan har zuwa lokacin. Sannan kuma su ne suka rawaito mana biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka sani duk biyayyar ka sai ka so Annabi sama za ka tsira, kuma duk soyayyar ka sai ka bi Annabi sama za ka tsira. Domin da za ka kwana dubu kana cewa kana sa Annabi sama amma kana saba wa sunnarsa, wallahi soyayya ba za ta amfane ka ba. Abu Talib ya ce don haka a nuna masa a Ƙur'ani inda aka ware soyayya ita kaɗai ta manzon Allah aka yi magana ta, sai dai in ba da biyayya ba. Daka ita biyayyar ita ce soyayya, saboda ta'allakuwar soyayyar da biyayya yasa ake magana da biyayya a madadin soyayya. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda wasu a ƙoƙarin ɗaukaka addininsa suka rasa rayuwarsu, ba wa sunnarsa kariya. Wannan shine halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai dalilai da yawa ƙarƙashin wannan, amma abu ne manzon Allah ya nuna yana so, to shikenan a ranar suna son sa. Anas dan Malik ya ce wani mutum ya taɓa gayyatar mu, manzon Allah ya gayyace mu, ya gayyace manzon Allah sama, muna tare da manzon sama, muka je shirya mana abinci. Sai ya zama a cikin abincin akwai kabewa. Sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jajjanyo kabewar a gabansa kamar ya fi santa. Yace tun daga ranar ya zama ba abin da nake so irin kabewa. Makka.
Ba da lada.
To duk abin da aka ce wa manzo Allah ya so shi, to kai ma ka so shi. Yasa idan aka je gumurzun yaƙi aka dawo lokacin Sayyidina Umar, in an samo ganima an tashi raba ganima, in dai da Abdullahi dan Umar, to Abdullahi dan Umar yana lura Sayyidina Umar ya fi ba ya, to ya fahimci uzuri. Shi yasa Usama kun ga a sanadiyarsa maza su ma ya jinkiri ranar Asabar, ya yi arfaran Juma'a, ya dawo ya kwana a Muzdalifa, ranar Asabar ya taho ne dan siriri mai kaza mai kaza. Wanda daga cikin sahabbai ya ce to ina kusa da wasu ƙauyawa gidadawa suna kusa da ni, sai na ji suna cewa yanzu saboda wannan yaron Annabi sallama ya jinkirta ifada, ma'ana kamar su suna ganin wannan yanzu har ya kai a so shi a jira shi. Ya ce wallahi da na zuba mutanen nan ido, wala qadirtar da ammatu haula ibada rasul, ya ce wallahi ya da kuɗinka, in kai mai iko ne da sarari sai ka bashi kariya da wannan sararin naka da ikonka. Sai alama ta bakwai, alama ta bakwai shine mai sunan sarki, ko a ce masa mai Kano, shi kuma mai Kano Abdullahi kenan ko lokacin sarki Alhaji, saboda girmama sarki ba a faɗa sunansa. In an taho daidai inda za a gifta a huce shi ana canja yanayi. To akwai mutanen da wallahi wai a nan zai roƙi kuɗi. Shi ba dan ma yana tunanin zai samu kuɗi da Annabi sama ba, da ba abin da ya haɗa shi da shi. Allah ya kiyashe mu, Allah ya mana sutura. To dole sai ka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da al'adar ku ta yaran ku, dan an ce azimin ra'asi me ake nufi? A'a, sai ka tsaya ka fahimci a larabcin me ake nufi da azimin ra'asi. In ka gano shi a larabci ko kuma a yaran ku in ya zama haka ya ake cewa, to sai ka yi amfani da kalma wacce take in ka faɗa za a gane.
Ai akwai bambanci na yare da cewa babansa fa babban sarki ne a Najeriya. Ko kaga da yake abu ya shafi mahaifinsa, dole zai ƙoƙari ya nemo kalma, ko ba haka ba ne ba? Yanzu misali kwamishina a tsarin mulkin mu na Najeriya, ai babban aka ce ya gabatar da mu. Haka ana gabatar da mu, na ga mutumin ya gyara zama shi haƙiƙi, saboda ai ya ji suna, ya ji makaman ne, wasu ƴan ƙananan mukamai, bayan ga kwamishinoni a ɓangaren siyasa.